Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba.
Ali Baba, eh. Ali Baba, eh.
Ce da Allah kun ga san wannan.
Yana malam, wani irin renin wayo ne wannan? Ya zan kawo min wannan hoton kana tambaya na wai ko na san wannan? Wani irin renin wayo ne wannan?
Abin da nake so in gaya ma. Tun da nake a duniya, ban taɓa gaya wa mutum wane ne ni ba. Ba tare da na ga jiki ba. Ina so ka sani. Sunana Ali.
Dama kin san shi ne?
Yayana ne, shi ne wanda nake ba.
Waye wannan?
Bayan na bar gida, wata mai bara ta tsince. Shi ne ci gaba ɗaukar nauyin muna ni da ita baki ɗaya zuwa yanzu da nake cikin
Ya zaka dake shi? Haba Nasir, me yasa zaka dake shi? Eh? Ka ƙyale shi mana.
Ba sunana Nasir, sunana Lieutenant Hafiz. Akan aiki na nake.
Ali Baba, eh. Ali Baba, eh. Ali Baba, eh. Ali Baba, Ali Baba.
Dama na gudu ne saboda ƙanuwata, saboda ba na so a ce ba.
Ba na so a ce kanuwata ta ga yadda nake yin buji-buji da kai. Shi yasa da gudu na janyo ka nan gurin. Saboda haka yau za ka gane ko ni waye.
Ni ne namiji na mazaje, kowa ya shigo da garaje, ya shigo tarkona ne masa aiki ni ko inda doje. Yara ke yin nanan je, dandali a bar wasu gaje, maki ko ina yake zanje, ɗaukar fansa ba guje-guje. To wai waye zan yi zance, ya buɗo baki ya ce, zance na ne ce ku ce, ai ko kiyama can ne zai je.
Ali Baba jarumi, Ali Baba na mazaje, Ali Baba yau ka zarce kan wani ƙwaro. Ali Baba jarumi, Ali Baba na mazaje, Ali Baba yau ka zarce kan wani ƙwaro.
Ku fito magani mu buga magani, na san ba za ku iya ba. Kainuwa dan dashe daga Allah take, ba dashe ne na mutum ba. Sara da sassaka an sassara bai tauye ga miji ba. Mu zuba magani a buga magani, ni dai ba zan tsere ba. Ciki da jini na iya sannan kuma ai na saba. Na namiji dan yar mace ba zai nuna yatsa ba. Kowa ya san shiru shiru ba tsoro ne ba. To ku ja ni ma zan ja a ciki mu gani waye zai karɓa. Shi dai yaro yaro ne, sai an buga zai gane, baya ji a bayane, lamarin abin sirri ne. Kama da wani bata wani, in ka ji wani ai wane ne, tiran gini ko tiran zane, maganar haka ne ga mutane. Ni kainuwa da shan Allah ne, kuma ki gudu sanya gudu ne, kowa taɓo ni dole ya gane bambancin na tafe da na zaune.
Ali Baba jarumi, Ali Baba na mazaje, Ali Baba yau ka zarce kan wani ƙwaro. Ali Baba jarumi, Ali Baba na mazaje, Ali Baba yau ka zarce kan wani ƙwaro.
Sai duguna ce sai dai sabsab, kowa taɓe ni zai sha kura. Shi dai kare haushi ya gada a kora mazaje sai dai kura. Tun asuba zakara ke cara, da safe ake yin kamun fara. Shi aljanin ƙwarai sai gado, kun ga mazaje ke bin saura. Sarƙaƙiya bata ban tsoro, barcin gida ku ce sai yara. Namijin mazaje sai ɗauki nake son ban tsoro.
Taro mai bawa mazaje horo.
Eh, ba mana.
Banda ka haɗa ni da wanda duniyar ma gaba ɗaya shi aka yi makura madakata, wallahi summa billahi wannan da sai na gaba ya numfashi zan ƙyale shi.
Abin da ke ga haka ba.
Za ka gaba da numfashi ko?
A'a, kai shiru mana, kai shiru, kai shiru, kai shiru don Allah. A'a, haba mana, haba, haba.
Ba kai mutu bane? A mu ci gaba mana. Mu ci gaba mana.
A'a, Allah, ya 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 ya, haba, haba.
Wannan abin da ɗan matan ne da hankali na ya kashi wanda muka fito ciki ɗaya da shi.
La haula wala quwwata illa billah. Rabi'u! Rabi'u! La haula wala quwwata. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Rabi'u!
Waye kashe shi?
Na alƙawarin wannan mutumin sai na ga baya numfashi.
Wa ya gaya ma ni na kashe ƙaninka? Wa ya gaya ma ni na kashe shi?
Waye kashe shi?
Wani ya gaya maka ni na kashe shi? Kai bincike mana sai gane. Amma ka zo ka tawo da shirman banza da wofi. Ba ni ne na kashe ƙaninka ba. Kawai laifin kisan na ɗauka saboda an ce babba juji ne.
Ali Baba Ali Baba Ali Baba Ali Baba Ali Baba.
Kai kare! Ka tara ƙananan ƙananan akuyoyi kana tunanin zakuna ka tara? Ba za ka iya da ni ba. Balantana yayana. Bar su, bar su su ƙaraso. Lallai da sun ga yadda ƙarin kunama ke yawo a cikin jinin raƙumi. Ni na fi ƙarfinku, sai dai babanku ubanku. Kai! Ba za ka iya da ni ba. In kai ba matsoraci ba ne, ka tare ni mu buga. Idan ba za ka iya ba, to ni bari in zo. Ya!
Sakewarka ta fara yawa. Ka kiyaye.
Ali Baba Ali Baba Ali Baba.
Ba na son wasa da rayuwa. Amma kana tunzura ni. Ka manta cewa kai ɗin nan ƙanin matana ne kai ko? Ba a taɓa yin malukin da ya zo har inda nake ringa gaya magana ba.
Amma kana cin darajar wani abu ne kawai. To amma ci gaba kawai, ina jin ka. Ci gaba. Ci gaba mana. Ko har zuciyar naka ta yi sanyi ne ta sauka? Da kai ba ne ke magana. Ya kashe shi?
Zuciyarsa ce ta buga.
Wa ya kashe shi na tambayin ki?
Zuciyarsa ce ta buga, oga.
Wa ya kashe shi?
Hawa oga, ya za kamar wannan yaron ya zo ya dinga gaya maka irin waɗannan maganganun? Ai dole zuciyarsa ma ta fashe.
Wa ya kashe shi? Wa ya kashe shi?
Ka san an ce yaro bai san yaro ba ne sai ya shiga hannun manya. Abinda ta gaya ma haka ne, zuciyar shi ne ta buga.
Nema shara ne.
Tsufa baya hana zaki gurnani. Kasancewar ɗan tsako a cikin ɓawon ƙwai ba shi zai hana shi numfashi ba. Ka yi ƙoƙarin zubar min da mutunci na a cikin ahalina. Dan kana ƙanin matana ba shi zai hana yara su ɗauki hukunci a kanka ba. Kuma kai ne ka ɗauko wa kanka gajeren kwana. To amma ba komai. Na kashe da yawa. Yanzu ma ko ba dainawa ne ba. Saboda haka ka je ka same su a can, domin suna da yawa. Suna can suna bin layi. Wani aljanna zai shiga, wani kuma wuta. Ni ma ban sani ba. Saboda haka kai ma sai ka je ka bi su ko? Harsashi.
Allah ya biya.
A ɗauke shi a je a jefar da shi a ƙofar gidansu.
An gama, ranka ya daɗe.
To amma me yasa kake bibiyar zuri'ata da shari, kake nema ka wulaƙanta zuri'ata? Me yasa?
Ka ji wani babban magana. To duk wannan abin da ya faru laifin waye? Laifin yayanka ne. Baba, laifin yayanka ne.
Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba, Ali Baba.
An gaya maka cewa za ka iya guje mana ne?
Don Allah. Samo. Wannan yaron da baba ya sa ni na kashe shi, ƙanina ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. A ta sanadiyar haka mahaifiyata ta kore ni.
Dawo Ali?
Me yake faruwa na ganki haka?
To ba ko dole kaga hankali na a tashe ba. Tun safe ƙarfe 7 nan. Na aiki Nana. Bata dawo ba, ka san ko dole hankali na ya tashi.
Lokacin da na fita kenan ita ma ta fita.
Wallahi fitar ka kenan, kana fita kuwa. Kaman ka sani.
To amma duk inda ya kamata a cikin duba an duba ta?
To, ni dai inda na san na aike ta na je na bi na tambaya kuma an ce bata zo ba kuma bata dawo ba. Dole ko hankali na ya tashi.
Bari dai in ƙara duba ta dai. Bari ina zuwa. Assalamu alaikum. Ki yi haƙuri Umma, za a ganta insha Allah.
To, yana ai sai dai mu saka shi cikin addu'a. Ali ba abin da za mu yi sai dai mu yi addu'a wannan yarinya Allah ya bayyana mana da ita duk inda take, Allah ya fito min da ita. Allah ya bayyana min yarinya. Ai sai dai mu shiga addu'a wannan al'amari.
Umma, ba haka ba ne. Kin ga fyaɗe mai yar wani fa, kuma kin ga ɗa na kowa ne.
Fyaɗe? Haka kawai dan yayi fyaɗe sai a ce ka zo ka kashe shi? Saboda sakarai ne kai shashasha, idan baka je ka kunsa musu baƙin cikin da suke nema su kunsa mun ba. Fita min daga gida, fita ka bani guri. Allah ya isa ban yafe maka ba idan har baka ɗauka. Allah ya isa, fita min daga ni, ba za ka fice ba. Ka bar min gidana na ce.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka tare da yi mana albishir da cewa nesa fa ta zo kusa akan kyakkyawar cibiyar nan wadda kuka daɗe kuna jin labarinta ta wannan ɗan baiwa wanda Allah ya ba mu, wanda ba kowa yake da wannan baiwan ba sai wanda Allah ya ciyar, kuma mai tausayi mai taimakon al'umma, wato Dr. Anas Musa Babba ɗan Babba. Kamar yadda aka ce babban gora sai mawankin ƙarfe ne, ko haka ne? To Dr. Anas Musa Babba ɗan Babba Traditional Hospital, kuma gashi da Islamic medicine masu kyau, wanda yake nan yake zaune a Hayin Rigasa, layin Sinma, behind Katuru by M Anas Road, inda muka yi tattaki domin hira da shi, ko in ce zantawa da shi dangane da yadda yake taimako kuma magungunan shi masu inganci, don ni ganau ce ba jiyau ba kuma na shaida hakan. Shi yasa ma muka nema zama da shi domin mu ji ta bakinsa. Amma an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗin ji. Don haka assalamu alaikum Malam Anas, gare ka.
Lafiyanka jarinka, domin da ita kake iya aiwatar da komai, ibadarka da kuma kazarniyanka. Yana da kyau dukkanin mutumin da yake da wata matsala da take damunsa a jiki ya ƙoƙari ya nemi masani akan abin da zai iya ba shi cikakken bayani don ya samu ingantaccen ƙwarin gwiwa da kariyar lafiyan jikin shi. Babban ƙalubale a gare mu zama da lalura a jikinmu da ɗaukan girman kai mu sa ma kanmu mu ƙi tambaya, yana ansa mana fitintunu a cikin rayuwarmu. Ba komai ke kawo hawan jini a cikin jikin ɗan adam ba riƙo da sa abu a cikin rai da tursasa ma jiki gudanar da abin da bai cancanta ba.
Kiyayewa ka cire damuwa a ranka yakan taimake ka ta hanyar kawar da kowane irin lalura da ke damunka a cikin jikinka. Wannan cibiyar muna da yunƙuri musamman ɓangaren ciwon siga, ƙoda, matsala na hanta, muna ba da gudunmawa sosai. Musamman matsala na daji wanda yake mai cin ƙashi ne ko kuma mai narkar da nama. Gaskiya muna ƙoƙari kuma alhamdulillahi in kun shiga ciki za ku ga majinyata wanda Allah ya jarabta da hakan kuma an samu waraka cikin yardar Ubangiji. Ba ni ke yi ba, Allah ke yi, domin shi ya ba mu iko kuma ya ba mu damar yi. Ba kuma ya ba mu don mun fi ku ba ne, a'a, Ubangiji yakan saukar ma da kowane ɗan adam mu'ujizar da za ta iya amfana ma ɗan uwan shi ɗan adam a tare da shi na mu'amalat. Muna ƙoƙari wajen samar muku da hanyoyi da za ku samu kariya ta abincinku, ku kasance wajen kiyaye shi wajen tsafta. Na biyu, ku kasance wajen kwanciyarku ku inganta shi. Nakan janyo hankali akan iyayenmu mata su zamanto masu kula da kawunansu ta hanyoyin cima, tsaftace jiki, kulawa da wajen kwanciya, kiyayewa da abin sha, kawar da abun da yake mai datti, yawaita mu'amala da shi cikin al'umma yakan kawo damuwa. Wannan ward 3 ne, ɓangaren da muke ajiye yara ƙanana da sauransu. Ɓangaren mutane da suke da matsala na taɓuwan kai da kuma abin da ya kawo damuwa sosai a jiki, mukan cire su ba mu ajiye su, yakan sa shi a bayan wannan ward ɗin, saboda duk mutumin da yake da damuwa yana buƙatar natsuwa. Dukkan mutumin da yake cikin wani condition na abun nan, so ba za mu so mu haɗa shi da wanda yake cikin matsala na ƙwaƙwalwa ba, saboda samar da natsuwa da kuma guje ma wani abu da zai iya zama damuwa. So wannan kenan. Idan ka lura ward ɗin can za ka ga ward ne na maza, the second ward za ka ga na mata ne, third ward shine muke amfani da shi ɓangaren yara ƙanana da kuma ɓangaren maza ko mata. Mun fitar da magunguna kashi daban-daban, musamman ɓangaren matsalan zuciya. Wannan magungunan suna ƙoƙari wajen samar ma mutane gudunmawa a kai abin da ya danganci zuciya da sauran wasu matsaloli da ke iya shafan harabar zuciya, ulcer da sauran makamantansu. Akwai wanda muka fitar da su ɓangaren ɗabi'u mata, musamman al'ada da matsalar mara, mahaifa da sauran makamantansu. Wannan magani ne wanda ya danganci matsala na iska, saiful jinni da sauran wasu makamanta da muka fitar don mu samar ma mutane gudunmuwa a cikin jikinsu. Ku lura akwai mayamaye da muka fitar da su don samar da ingancin ƙwarin ƙashi da sauransu, musamman matsala na sanyi ko kuma ƙuraje da sauran wasu lalura da sukan damu fata ko kuma sassan jiki na jikin ɗan adam. Akwai magunguna dai bakin gwargwado wanda wannan cibiya ta yi yunƙurin fitarwa don taimakon al'umma gaba ɗaya.
Wanda yake zaune a Hayin Rigasa, layin Silma, behind Katuru by M Anas Road, za ku iya samun shi a wannan layin ga mai buƙata. Kuma kun san an ce kafin Allah ya saukar da cuta ya saukar da magungunanta. To don haka ina mai tabbatar muku da cewa lallai lallai dukkanin cutar da kuka je da ita, darajar Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akwai maganinta a asibitin Dr. Anas Musa, babba ɗan babba, wanda Allah ya ba mu wa baiwa ta magunguna da to ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba ku lambobin wayan da za ku iya samun sa kai tsaye domin samun naku kamar yadda mu ma muka samu kuma muka yi dace cikin hukuncin Ubangiji. Lambobin wayan da za ku iya samun shi kamar haka su ne 080, ko in ce muku 08169022415, ko kuma ku neme shi ta namban waya kamar haka: 08077743211. Ba iyakacin su kenan ba. 08096391105. Ga wata 0905031200878. Wannan shine lambobin da za ku iya samun Malam Babba ɗan Babba.
Ko in faɗi sunan shi gaba ɗaya, Malam Anas Musa Babba ɗan babban likita bokan Turai.
Ni ne namiji na mazaje, kowa ya shigo da garaje, ya shigo tarkona ne masa aiki ni ko inda doje. Yara ke yin nanan je, dandali a bar wasu gaje, maki ko ina yake zanje, ɗaukar fansa ba guje-guje. To wai waye zan yi zance, ya buɗo baki ya ce, zance na ne ce ku ce, ai ko kiyama can ne zai je.
Ali Baba jarumi, Ali Baba na mazaje, Ali Baba yau ka zarce dukan wani ƙwaro. Ali Baba jarumi, Ali Baba na mazaje, Ali Baba yau ka zarce dukan wani ƙwaro.
Ku fito magani mu buga magani, na san ba za ku iya ba. Kainuwa dan da she daga Allah take ba da she ne na mutum ba. Sara da sassaƙa an sassara bai tauye ga miji ba. Mu zuba magani a buga magani, ni dai ba zan tsere ba. Ciki da jini na iya sannan kuma ai na saba. Na namiji dan yar mace ba zai nuna yatsa ba. Kowa ya san shiru shiru ba tsoro ne ba. To ku ja ni ma zan ja a ciki mu gani waye zai karɓa.